الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a wannan yammaci na 17 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijira sallallahu alaihi wa sallam daga Makka, wanda kuma shine yammaci na biyu ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 37 cikin wannan sura mai albarka, suratul Haqqa. Yau za mu tashi farkon aya ta 38. Kafin haka, wannan waya rubuta takardar cewa akwai daga cikin waɗansu ‘yan uwa direbobi waɗanda suke yawan halartar karatu nan gurin da sauran ayyuka na ibada, a jiya bayan sallan tarawih ko bayan shan ruwa a kan hanyar Kano sun yi hatsari, kusan su duka Allah ya musu rasuwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara, ya kuma baiwa iyalansu haƙurin jurewa, kuma Allah ya sa su cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a cikin wannan wata mai alfarma. Dan uwa da abokan arzikin su, Allah ya ba su haƙuri. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Za mu tashi kan aya ta 38. Mai Allah da kuke sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول.
Ina fata ba ku manta ba da abin da muka faɗa cikin suratul Waqi'a wajen faɗin Allah ta'ala: fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Irin abin da muka faɗa na zantukan malamai wajen fassara fala uqsimu, ko mu ce la ɗin nan sila ce, ma'ana uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun, ko mu ce a la ɗin nan tana kore wani abu ne da ya faru a baya, ko dai ɗaya daga cikin ababen da muka faɗa a wancan lokaci. Ubangiji ce fala uqsimu bima tubsirun, ina yin rantsuwa da irin ababen da idan ku ke gani, sama da ƙasa da tsirrai da sauran halittu, ina rantsuwa da su, wa ma la tubsiruna, sannan ina rantsuwa da abin da ba ku iya gani, al'amura da suka shafi gaibu waɗanda ba ku sani ba, sun shafi ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, sun shafi sunayensa ko sun shafi siffofinsa, irin wanda yake banci kanshi da sanin su cikin gaibu. Ina rantsuwa da waɗannan al'amura gaba ɗaya bisa cewa innahu, lalle shi alqur'ani mai girma, la qawlu rasulin karim, magana ce ta manzo mai girma, manzo mai daraja. To cewa innahu la qawlu rasulin karim, kamar da aka faɗa nan, haka an faɗi makamanciyar wannan magana a cikin suratul Shamsu Kuwirat: innahu la qawlu rasulin karim zi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Rasulun karim a nan cikin suratul Haqqa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rasulun karim a can cikin suratul Shamsu Kuwirat shine mala'ika Jibril. Tunda aka ce innahu la qawlu rasulin karim, sai aka ce zi quwwatin 'inda dhil arshi makin, wato zi quwwa, ma'abucin ƙarfi ne, kamar da aka siffanta shi da wannan cikin suratul Najm: zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Inda dhil arshi makin, makin ay zu makanatin 'aliya inda dhil arshi, ay inda Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika Jibril na da babban matsayi a wurin Allah, tunda shi ne shugaban mala'iku. To amma a nan rasulun karim ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To Qur'ani ake nufi, sai aka ce magana ta manzo mai girma ko wani jakada mai girma, mai daraja, mai mutunci. To ana danganta alqur'ani mai girma zuwa ga mala'ika Jibril, ko a danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dangantawa ta cewa kowane ɗaya daga cikin su mai isar da alqur'ani. Shi mala'ika Jibril yana isar da alqur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana isar da alqur'ani zuwa ga sauran mutane. To kowanne an jingina masa alqur'ani dan matsayin sa na isarwa, amma asalin qur'ani kan zancen Allah ne. Ina fata an fahimta. Domin da ka'ida ta larabci shine ana jingina wa mutum zance a salatan ya zanto shine sahibul kalam din, shine mai zancen, ko kuma a jingina masa idan ya isar da zance. Ina fata an fahimta. Yanzu idan wani ya zo yanzu ce adinna khailana in lam tarawha tusiru naqa maw'iduha saba'u, sautin da kuke ji yanzu na waye?
Sauti na ne a matsayin na mai isarwa, amma ma'abucin wannan kasida shine Hassan ibn Thabit. An gane ko a sulhul Hudaybiyya shine Hassan ibn Thabit, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sauti na isarwa ce, asalin mai zancen shine Hassan ibn Thabit. Kamar da Alqur'ani asalin sa zancen Allah ne, amma akan ji manzon Allah ya furta shi a matsayin sa na mai isarwa, ko mala'ika Jibril ya furtawa manzon Allah Qur'ani a matsayin sa shi ma na mai isar da shi ga manzon Allah. Wala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim. Allah ya ce ina rantsuwa da abin da kuke gani da abin da ba ku gani da abin da kuka sani da abin da ba ku sani ba, lalle alqur'ani zance ne da manzo mai girma ya isar da shi zuwa gare ku. Ko kuma
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين.
Wa ma huwa bi qawli sha'irin, shi alqur'ani ba zancen mawaki ba ne ba, ko alama ba waƙa bace. Alqur'ani wahayi ne na Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalilan ma tu'minun, kaɗan ne daga cikin ku suke yin imani. Ana magana ne da mutanen Makka. Imanin da suke yi ɗan kaɗan shine imani da ɓangare na rububiyya, amma sun kafircewa ɓangare na uluhiyya, sun kafirce ma ɓangare na al-asma' wa sifat. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Inda zaka ce wa ya halitta sama wa ya halitta kasa, za su ce Allah ne. Kaga nan sun yi da janibin rububiyya, amma in kun ce da su ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku riki kishiyoyi ku sa masa, sai su ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Kishiyoyin ai ba muna bauta musu ba ne dan su karan kansu, a kawai dan dai su kasanta mu zuwa ga Allah. Kaga a nan gurin sun kafirce wa janibin da ya shafi uluhiyya, haka sun kafirce wa janibin da ya shafi wato ainihin al-asma' wa sifat. Dan Allah ce wa hum yakfuruna bir-rahman, suna kafircewa ar-rahman, suka ce sun san Allah amma ba su yarda da ar-rahman ba. Sai Allah ce kul huwa Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Da haka qalilan ma tu'minun, dan imanin ku dan kankani ne, dan kun yi da wani ɓangare ne ba ku da wani ɓangare, wannan ku baya da amfani. Abinda ake so ku dukulu fi kulli kafa. Wala bi qawli kahin, sana alqur'ani ba magana ce ta boka ba. Wato saboda su bokaye sun shahara da yin wani sambatun zance wanda ba kowa ke gane ba sai su. Sai ka yana to eh haka ne, kaza kaza, wato kaga yana son ya ja hankalin ya bugar da ke ko ya bugar da kai. To shi yasa da suka ga alqur'ani ya zama gagarai da tare da su, azancin zance da ke cikin alqur'ani da balaga da magana mai daɗi da tsarin zancen da zubin kalmomin ya fi ƙarfin yadda da adam ya saba gani, sai suka ɗauka zantuka ne irin na bokaye da suke kerawa don yaudarar mutane. Sai Allah ce wala bi qawli kahin, haka qur'ani ba magana ce ta boka ba. Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku wanda suke wa'azantuwa su ɗauki wa'azi. Tanzilun min rabbil alamin, shi alqur'ani saukakke ne daga wurin ubangijin rahama Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya saukar da shi. Sai ce
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Walau taqawwala alaina, inda a ce manzon Allah zai kirkira gare mu, ya kirkiro ba'd al-aqawil wani sashi na zantuka, ya kirkire su daga karan kansa, ya ce Allah ne ya masa wahayi tare da cewa ba ko Allah din ya yi masa ba, inda zai yi haka bisa ga kaddarawa, la akhadna minhu bil yamin, Ubangiji shi da mun riƙe shi da dama, wato da mun yi masa riko mai ƙarfi, da mun yi masa azaba. Thumma laqata'na minhu alwatin, sannan da mun yanke alwatin din sa. Abinda ake nufi da alwatin shine niyatul qalb, wato wata jijiya da take rataye da zuciyar dan adam, wanda in an yanke ta shikenan ba dan adam ba rayuwa, ya mutu, ita ce alwatin. To kaga a nan gurin sharafi kamar da Ibn Kasir ke cewa as-shartu la yaqtadi al-wuqu', faɗin sharafi baya nuna faruwar abin da zai biyo bayan sharafi. Ina fata an fahimta. A da Allah ce inda manzon Allah zai faɗi kaza da na yi masa kaza, Allah ya san manzon Allah ba zai faɗa ba.
Amma abin da Hausa yake cewa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto manzon Allah da babban matsayinsa a wurin Allah, inda zai yi kaza da Allah zai masa kaza, to ina ga wanda bai kai da manzon Allah ba, in yake kiro ƙarya ya ce Allah ya ce shi, sai Allah ya ƙyale shi. Ga manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, amma Allah ke inda a ce kaza za ta faru, la akhadna minhu bil yamin. Wajen la akhadna minhu bil yamin, wato da Allah ya riƙe shi da daman sa shi Allah din, wato wannan tabbatar ma Allah dama ne irin wanda ta dace da shi ba tare da kamanceceniya da daman halittu ba. Ina ba ta fahimta. Ko kuma la akhadna minhu bil yamin, da ma'anarsa da na riƙe shi da daman sa shi manzon Allah din, sai in riki daman sa. Ma'ana idan aka riƙe daman mutum ba zai iya kuɓuta ba, to hagu ne ya amfani da kenan. Ina ba ta fahimta. To amma dai ya fi fitowa sarari cewa la akhadna minhu bil yamin, da Ubangiji ya riƙe shi da daman sa subhanahu wa ta'ala. Daman Allah ya take wannan shi biyo kansa sani. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, manzo Allah yake kilta ya dai yamin, dukkan hannayensa guda biyun da ya tabbata cikin suratu al-Ma'ida da yake bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha, da kuma cikin suratu Sad ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayhi, dukkanin su yamin ne babu shimal a cikin su, kamar yadda wannan hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim. La tajna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin, sannan da mun yanke jijiyar da ke riƙe da zuciyarsa inda a ce zai yi. Sa'ilan nan kuma fa ma minkum min adin, cikin ku babu wani da zai zanto anhu hajizina anhu, waɗanda za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai iya ba manzon Allah kariya inda Allah zai masa haka. An gane ku? Kamar yadda na faɗa, wato wannan ana yi ne don saboda tsoratar da mutane mu tsorata Allah, kar mu yi wa Allah ƙarya, kar mu kirkiro wani abu na addini Allah bai zo bai gani ba, mu jingina masa, mu jingina manzon sa mu ce ya ce.
وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani mai girma da ake karanta muku, la tazkiratun, wa'azi ne da tunatarwa lil muttaqina, ga masu takawa. An ce ga masu takawa dan su suke amfani da shi, domin dukkan wanda baya da takawa inda za ka sauke masa alqur'ani so uku kana masa fassara aya ɗaya bayan ɗaya ba zai amfana da shi ba. Amma mai takawa shine wanda an faɗa masa sai ka ga ya gane kuskuren su kuma ya gyara. Wa inna la na'lamu anna minkum mukazzibin, Ubangiji ya ce lalle mun san cewa a cikin ku akwai masu ƙaryata alqur'ani, sannan kuma a cikin ku akwai masu gaskatawa. Wa innahu, kuma lalle yunkurin ƙaryata alqur'ani ɗin nan la hasratu, wato zai zama abu ne na nadama. Hasra shine nadama ala alkafirina, akan kafirai ranar tashin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. A ranar za su yi nadamar cewa me yasa ban da gaskiya da alqur'ani ba, me yasa ake ta karanta mana maka kiji, gashi a garin mu kila ma a unguwar mu sauti na kai mana ana karanta mana qur'ani mun kiji. Duk kafirin da yake da alqur'ani ranar tashin kiyama sai yayi nadama. Haka Allah yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijin minan nar wa innahu la hasratun 'alal kafirin. Wa innahu, kuma lalle shi alqur'ani mai girma, la haqqul yaqin, la haqq gaskiya ce al yaqini bisa ga tabbas. An gane ko? Haqqul yaqin kaga zaka kamar mudaf al mudaf ilayhi, amma aslun an-na't wal man'ut ne, ay lil yaqin al haqq, asalan su yaqini ne na gaske. Amma wani lokaci a cikin larabci sai a madadin a mayar da kalma ta zanto mudaf da mudaf ilayhi ne, sai a mayar da ita kai annat wal man'ut, sai a mayar da ita mudaf wal mudaf ilayhi. An gane ko? Kamar yanzu ka iya cewa masjidul jami', kana nufin al masjidu al jami', amma sai ka ce masjidul jami'i. An gane ko? Wato kaga kenan ka mai da shi mudaf wal mudaf ilayhi, shine al haqqul yaqini a madadin wa innahu al yaqin al haqq ko al haqqul yaqin, wato zanto annat wal man'ut. Wa innahu al haqqul yaqin fasabbih, kai tasbihi dan tsarkake Ubangiji rabbikal azim, da sunan ubangijin ka wanda yake mai girma, ma'ana kai tasbihi dan tsarkake Allah. To wannan take shine abin da ya shafi ayoyin suratul Haqqa. Kai tsaye za mu shiga cikin.